بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين, نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, a kwana a tashi yau gashi har mun zo ƙarshen darussa da muka tsara mu gabatar a ran Juma'a, wanda mun fara waɗannan darussa ne ran Asabar. To haka al'amuran rayuwa suka gada. Cikin darussan da muka so mu gabatar dai, Allah ya sa sun samu shiga. Bayani kan ilimin tajwidi shi kwata-kwata ba a ma shigo ciki ba, ko ba haka ba? Idan Allah ya kaddara ya nuna muna wani lokaci, ana iya a samu wani littafi ko kuma a yi talhisi, a takaitar da ƙa'idodin tajwidin sai a yi bayanin su, saboda in lokaci bai ba da dama ba dole ba sai an bi larabcin, ana iya a fassara larabcin don mutane su gane. In kuma dama ta ba da, sai a samu littafi takaitacce irin su Hidayatul Mustafid, irin su Tuhfatul Atfal, irin su Manzumatul Jazriya, sai a sa su ana karanta larabcin ana fassarawa, saboda ɗalibin ilmi shi ma zai iya karantar da waɗansu. An gane ko? A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi bayani kan wani ilimi wanda mu da yawan mutane ba su ɗauke shi ilimi ba, har da ce Alƙur'ani. In nace ba su ɗauke shi ilimi ba, wai ba a har da Alƙur'ani ba, ba haka nake nufi ba. A'a, ba a ɗauke shi ilimi ne mai zaman kansa ba, wanda akwai hanyoyi da ake bi cikin wannan ilimi. Ina fata ana fahimta ta. Kuna ji da kyau? Da yawan mutane su sun ɗauke shi ne kawai har da cewa a kai ka makaranta ka har da ce, eh haka nan ne. Amma kuma shi ma ilimi ne, yana da nashi dokoki da ƙa'idodi da mas'aloli. Na fata an fahimce ni. Wani zai mamaki ya ce ya za a yi a ce har da tana da wani abu, kai a buɗe makaranta a kayara a fara mu ga abin da za a yi. Yana daga cikin abin da ke ba mu wahala in muka ji abu in ba mu san shi ba, mu tsaya a yi bayani mu ji shin abin nan daidai ne ko ba daidai ba. To shi wani, kamar yadda ake cewa al'insanu aduwwun lima yajhal, shi dan adam yana kiyayya da abin da bai sani ba, ko da alkhairi ne. Shi yasa ka kwantar sa hankalinka in ka ji sabon abu, ka bi shi a hankali har ka ji shin abin nan haka ne. Kai da kanka kana da hankali kenan, sai ka tsaya ka ji ka gamsu ko baka gamsu ba. Idan ka ce a'a ba haka ba ne ko haka ne, tsaya ai bayani. In ya so sai ka duba ka gani, in ya dace ka karɓa sai ka amsa, in bai dace ba kuma sai ka bari. Mun gane da kyau ko? To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Abu na farko kafin mu shiga cikin karatu ga dangadan, akwai wata mas'ala wadda tana shige ma ɗaliban ilimi ƙwarai, shine qadiyya da ta shafi yin nafila tahiyatul masjid a auqatun nahyi. Kun san muna da wasu nasoshi da suke nuna ba a yin sallah ta nafila bayan sallar asuba da bayan sallar la'asar ko. To shi na la'asar ma saɓani akwai shi tsakankanin malamai, don Sheikh Nasiruddin Albani shi yana daga cikin wanda suke ganin wannan hanin ko dai an shafe shi ko kuma dama ya shafi waɗansu abubuwa ne, amma ya halatta hatta nafila mutlaka zaka iya yi. Yana daga cikin malaman da ke da wannan fahimta.
Amma ba nan muke ba. Wannan ya kawo dalilansa, zaka duba cikin ka gani. Amma shin tahiyatul masjid ba nafila mutlaqa ba da sallar gawa misali, to wannan akwai saɓani tsakankanin malamai. Domin mi shi Imamu Shafi'i ya tafi cewa waɗannan suna daga salloli zawatul asbab, ba su shiga cikin haji. In muna son mu gane wannan mas'ala da kyau, misali sai mun haɗo maganganu da ƙa'idodi, saboda abin da ke ba ɗalibi wahala, tahiyyatul masjid hadisi ne zo ce kai, ko ba ka nan ba ne? Nafila kuma hani kuma hadisi ne zo ce kakkai. Kaga an yi mi kamar abin da ake kira contradiction ta shigo cikin juna. In baka san ka'idodin shari'a ba, sai ka rasa inda zaka kama. Yadda za mu fahimci mas'alar da kyau, misali akwai wata ka'ida: bai yiwa abin da shari'a ta umurce ka da shi kuma ta hana ka shi. Kenan in umurni ya fara zuwa, hani ya zo, kina an shafe umurni. In hani ya zo, umurni ya zo, kina an shafe mi? An shafe umurni. Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha. Da an hana ziyarar makabarta, yanzu ko an yi umurni, kenan kaga wancan umurnin ya tashi aiki. Babu naskho kenan. Ko kuma babul jam'u, in dalilai suka zo, ayoyi da hadisai, ko a tsakankanin ayoyi, ko tsakankanin hadisai, ko tsakanin hadisai da ayoyi, sai mas'ala ta shiga cikin juna. Ana iya dubawa shin akwai wanda ya shafe wani daga cikin su, a gane. In an gane haka, in ba haka ba, sai a gani shin ana iya haɗawa tsakankanin waɗannan nasoshi, abin da ake kira aljam'u. In bai yiwuwa, sai a yi at-tarjihu, a rinjayar da sashi akan sashi. Babi ne mai faɗi ƙwarai da gaske, mas'alolin da ke cikinsa sun yi mas'ala 20,000. Kadiba cikin wani littafi ana kiran shi Muzakkiratun fi Usulil Fiqh ta Sheikh Al-Allamah Al-Qur'ani Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Nan sai mun kalli inda matsalar ta samu asali. Dabor wanga hadisi ya ce in ka shiga cikin masallaci kada ka zauna sai ka yi nafila. Wannan hadisi ya ce a'a, bayan lokaci kaza da lokaci kaza ba a yin sallan nafila. Tau, ga umurni ga hani. Shi yasa waɗansu malamai suka ce kawai mutlaqan ba za a yi ba. Waɗansu malamai suka ce in dai sallah ce wadda take shari'a ta umurce ka da ita, to ita ba ta shiga ƙarƙashin wannan. Misali, tahiyatul masjid ai nasu ya san da ita, ko ba ka nan ba ne? To wanda ya hane ka sallah a wannan lokutan kuma shine ya umurce ka, kenan bai jahilci cewa ba ya hane ka akwai nau'in ibadar da ya hana ka banda wanda ya umurce ka ciki. Shi yasa an ka kira sallar magriba, kafin liman ya zo akwai dama sai ka yi tahiyatul masjid, domin ba ta shiga cikin nau'in nafila mutlaqa, domin bai yiwa in umurce ka in hane ka, to wanne za ka yi kenan? Mun fahimci wannan? Shi yasa muke kira zuwa ga ɗalibai, zance mafi inganci ni wanda ya ɗauka, in ka zo ka iske an yi ko lokacin bayan la'asar ne kuma wani lokaci ne, tahiyatul masjid ita ba ta shiga, kana iya gabatar da ita. Ina fata an fahimci. Akwai waɗanda kuma suka tafi cewa ba a yi, shi yasa suke cewa irin wannan lokacin ba a yi. To in ko haka nan ne kenan kaga tahiyatul masjid ta bayan waɗansu salloli gaba ɗaya su sun shafe ta. Kuma ban cilistar da mutum in ce dole sai ya ɗauki ra'ayina, amma dai ka san ƙa'idodin shari'a da yadda ake mu'amala da irin waɗannan matsalolin. Wallahu a'lam. Abinda nace mas'ala ta tarjihi, ana iya samun mas'ala fiye da 20,000, wani hankalin shi na iya tashi, ce ya za a yi hakan ga? A'a, abubuwan da ake samun su ci karo da juna a yi tarjihin su, ba zancen mas'ala 20,000 ba ne. Mas'alolin da suke cin karo da juna ko cikin nassoshi ko kuma mas'ala, ba zancen 20,000 ba ne, sai illa masha Allah. An gane ko? Don saboda wani in ji an faɗi wani abu mai yawa sai ce kai, abin da akwai son rai cikin shi. Kadiba babin aljam'u wat tarjih a cikin littattafan usulul fiqh da kuma usulul tafsir, zaka ga ka'idodi da kuma yadda ake bi. Allah ya taimake mu. To bayan wannan bayani sai mu shiga cikin abin da ya shafi al-hifz, wanda ake cewa har da cewa. Al-hifz masdar ne na fi'ilin hafiza yahfazu, hafiza fa'ila yaf'alu min babi fariha. Irin waɗannan abubuwa yana da kyau ɗalibin ilimi ya san su lokacin da zai magana.
Musamman dai in kana so a gurguje ba sai abin nan ba, akwai littafi da ake kira Mu'jamul Wasit na Majma' al-Lugha al-Qahira, sun yi aiki ƙwarai akan wannan. In ka samu wani littafin shi kadai zai taimaka maka, ko da ba karanta ilmin sarf ba kana dan rage zango. In sun ka kawo fi'ili madi, misali kamar wanga hafiza da ni ba ku labari, to sai su yi masa wasali. Wajen fi'ili mudari'i yahfazu ake cewa, ba a cewa yahfizu, ba a cewa yahfuzu, ko ba haka ba? To sai kaga sun yi tare, to wannan tren da sun kai ko sun ja layi haka, suna nuhin fi'ili mudari'i, suna nuhin fi'ili mudari'i trekin da suka yi. To in kaga sun yi dhamma, suna nuhin fi'ilin nan mudari'i ainun kin shi dhamma gare ta. In kaga sun yi kasra, suna nufin mi? Kasra ne ga mudari'in. In kaga sun yi fatha nan, kamar misalin nan alama ce ta fatha, suna nufin fatha ne a gare shi. To kaga in anka ce hafiza yahfazu, kenan nan fatha ne za su yi. To in fi'ilin ya zamanto yana ɗauka abu biyu, don akwai fi'ilin da biyu yake ɗauka, to sai su yi mishi biyu. In yana ɗauka fatha da dhamma sai su yi fatha da dhamma, in yana ɗauka fatha da kasra sai su yi kasra da fatha misali. Akwai fi'ilin da uku yake ɗauka, to duk sai su zo na sai su yi uku, su yi fatha, su yi kasra, su yi fatha, su yi kasra, su yi dhamma. Kenan ainin wannan fi'ili tana ɗaukar fatha, tana ɗaukar kasra, tana ɗaukar dhamma. Na fata ana fahimta ta. Kaga sai a ce mata, sai a ce ya mutu, kuma a ce mata ya mitu, kuma a ce mata ya matu, duk ma su ɗaya. Akwai waɗanda kuma sai su canza, sai a ce ƙala ya ƙulu, yani shi yasa sai sun ka ce man ƙala ƙala Allahu kafara, man ƙala ƙala Allahu kafara. Kaga yanzu zan fassara sai mu ce duk wanda ya ce Allah ya ce ya kafirta, ko ba haka nan ba ne? A ba haka ake nufi ba. Ƙala na farko daga ƙala ya ƙulu ne, ƙala na biyu ƙala ya ƙilu ƙailulatan, ya yi baccin rana. Ka ku wanda ya ce Allah ya bacci ya kafirta inda ya sani, ko ba haka nan ba ne? Saboda Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naw. Shi yasa ina kira zuwa ga ɗalibai ƴan uwana, gaugawan nan da ake ma waɗansu mas'aloli na ilimi ba haka ake musu ba. Bari kaka sai ka fahimci abu da kyau sannan kai masa hukunci. Al-hukmu ala shay'i juz'un min tasawwurihi. In ka ga mutum ya hukunci akan abu kenan yayi tasawurin shi sannan ya masa hukunci. Hukuncin sai yana iya zamantowa daidai, yana iya zamantowa ba daidai ba. Mun ji wannan da kyau? To kenan hafiza yahfazu sai a ce maka min babi fa'ila yaf'al. Ka san wasalin fi'ili. Dan da yawa daga cikin ɗalibai ba ruwansu da wasalin fi'ili, sai su je su yi ta rubutu. A'a, shi larabcin yaren haka yake. Ko ka ki ko ka so sai ka koye shi ka iya. In kana cin karenka babu babbaka garinku da yankinku inda an ka san ka, randa duk ka ketara inda ba a san ka ba, wallahi kar ka ta kare. Sai a ce banna ta ka tabka, kuma can babu wanda ka tsoron ka. Shi yasa tsaya ma ka iya mai kyau. In kana garin ku mai kyau zaka yi, in ma baka garin ku mai kyau zaka yi, kaga ka huta. Amma in dai tinkaho zaka yi dan nan kana da kariya, to akwai inda zaka zo baka da kariya. Mun ji wannan da kyau? Ba a cewa ilimi bai da amfani, kai ƙoƙari duk ilmukan musulunci kowanne ka fahimce shi gwargwado. Shi yasa in kana magana za a gane kayi magana ne akan ka san abin, ba kana ci da ƙarhin ka ba ne. Mun gane wannan? Wannan nasiha ce nake makawo mu gaba ɗaya. To shi hafiza yahfazu sai su ce min babi fa'ila yaf'alu ko min babi fariha yafrahu da sauran af'al waɗanda suke da irin wannan. Hafiza ana nufin ya haddace. Alhifzu yanqasimu ila qismayn: alhifzu alhissiyyu wal hifzu alma'nawiyyu. Haddace abu da kiyaye shi yana da kasuwa gida biyu. Ka Tsari, ka kiyaye abin da ake gani. Mutumin da an ka bashi tsaron wani gida ya zamanto mai tsaron wannan gida, hafizun li hadal bait. Mutumin da an ka bashi tsaron wani kaya, duk da yake ana cewa haris ko hajib, amma duk ana cewa hafiz, kiyaye abu, gashi ana ganin shi, an baka tsaron shi. Akwai alhifzul ma'nawiyyu, shine ka kiyaye abin da ba a gani. Sai a ce wane hafizin alqur'ani na. Kaga ba mu iya hosa kan shi misali ga waɗanda suke cewa ana haddacewa cikin kai, za mu zo mu yi bayanin wannan. Bai yiwuwa cikin jikinka dan kana hafizin qur'ani a gane hafizin qur'ani, ko ba ka nan ba ne? Sai dai in ta kama a karanta qur'anin ga kai, nan na za a gane cewa wanga ya haddace alqur'ani ko wannan bai haddace ba. Mun ji wannan da kyau? A bayan wannan, in an ce Hafiz, mustalah ne wani lokaci yana bambanta. Wajen malaman qur'ani an ce Hafiz shine mutumin da haddace alqur'ani. Wajen malaman hadisi in an ce Hafiz shine wanda ya haddace adadin hadisai masu yawa. Akwai saɓani, hadisi dubu nawa da mutum zai haddace a kira shi al-hafiz. Kamar misali, in ka diba cikin wani littafi mustalahu taysiri mustalahil hadith na Sheikh Mahmud Tahan, ya kawo wannan bayani a cikin wannan littafi. Wasu ce sai ka haddace hadisi 70,000 ko 75,000 sannan za a kira ka Hafiz a wajen malaman hadisi, ko ba haka ba? Wannan istilahi ne na kawo muku shi. Nukta ta gaba wadda za mu tattauna akan ta mas'ala, saboda lokacin namu ba yawa ne da shi ba, shine cewa in an ce an haddace abu, shin wai a ina ne yake cikin jikin ɗan adam? Har da an ce wane ya haddace abu, ko ba haka nan ba ne? To wai a ina ne har da take? Waɗansu suka ce yana cikin zuciyar ɗan adam. Waɗansu suka ce a'a, yana cikin ƙwaƙwalwa. Shi yasa ake cewa na haddace abu cikin mi? Cikin ƙwaƙwalwa ta. Memoir ko memory. Sai aka tattauna. Waɗanda suka ce yana cikin ƙwaƙwalwa suka ce saboda idan ƙwaƙwalwar ɗan adam ta samu matsala, sai a gaba ya haddace abubuwa. Shine hujjarsu. Waɗanda suka ce zuciya take haddacewa suka ce a'a, ƙur'ani ma haka ya faɗa. Ka ku ga da an ce Allah ya ce, ai magana ta ƙare, ko ba haka nan ba ne? Tunda ban bayanin magana Allah in kama magana wani, don babu wanda ya Allah ilmi. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladhina utul ilm. Shi alqur'ani ayoyi ne bayyanannu fi, dan an ka ce abu yana cikin abu, to nan a wurin shi. Allah bai ce fi azhanil ladhina utul ilm ba, bai ce ba azhan jam'i ne na azhn ko littafin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, Raddul Azhan ila ma'ani alquran. To Qur'ani bai ce ba fi azhanil ladhina utul ilm ba, kuma bai ce fi ru'usil ladhina utul ilm ba, bai ce fi admighati alladhina utul ilm ba. Admigha jam'i ne na ad-dimagh, ƙwaƙwalwa. Sai ce sudur, sudur kuma jam'i ne na as-sadr, as-sadr shine ƙirji. To ita ko zuciya cikin ƙirji take, sai ya amfani da inda take din. Mun ji wannan. Sannan kuma ga al'ada duk abu ana danganta shi zuwa ga gabar shi a hakika, ko ba kana ba ne? Na faɗa da baki na, kaga baki shi ke magana. Na gani da ido na, na ji da kunnaina, na shaƙa da hanci na, na haddace shi a cikin zuciyata. Wani zai iya cewa sabon magana ce, sai a ce a'a, hatta da turawa su da suke bincike na duniya, galibin su su yarda da cewa hadda tana cikin ƙwaƙwalwa ba. Aiki ya kuma sabo ko bai kuma sabo ba? Sai a ce il a bûché ça par son cœur ko par cœur. Babu bature daga cewa par cerveau.
Learning by heart. By the English, par, heart, le cœur, H-E-A-R-T. To su ma by heart suke cewa, ba su cewa by mind, ƙwaƙwalwa. Mun ji wannan da kyau? Waɗansu daga cikin malamai sai suka kara ayi na uku, suka ce zuciya ita ke har cewa, amma ƙwaƙwalwa tana taimaka mata wajen aiki. An ka ce babu matsala. Dama gaban jiki ai duk suna taimaka ma juna. Amma dai wancan cewa har da cikin ƙwaƙwalwa take ba zuciya ke da cewa, wannan shi ba mai darshi ne, ya saba ma Qur'ani. Mun ji wannan da kyau? Mu yi hattara irin waɗanga abubuwa. Kana ganin su wasa, wata rana za a kutso ma da su, sai ka shiga sai a liƙe. Ita ka taiwaya. Saboda mun shigo zamanin da wani da gangan na zai zuwa da mas'ala don ya kaɗa mutane cikin rami. Haka shi ma hankali, Alƙur'ani ya tabbatar da cewa yana cikin zuciya ba cikin ƙwaƙwalwa ba. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin a cikin littafinsa Adwa'ul Bayan fi Idah al-Qur'an bil Qur'an ya kawo wannan mas'ala da yake cewa Allah yake cewa afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, zukata da suke hankalta da su. Kaga bai ce admighatun ya'qiluna biha ba, bai ce azhanun ya'qiluna biha. Ana danganta, kuma mun faɗa yanzu yanzu nan, ana danganta aiki zuwa ga mi gabarsa. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha, ashe fiqhu shi cikin zuciya. Walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha. Nassi ne na alqur'ani. To wani lokaci kana karanta ayar amma ka hankalta ma mas'alar tana cikin ayar, shine wani lokaci dole sai da malamai, ko sai ka ji wani malami yana bayani, ko sai ka ji wani ɗalibi yana bayani, ko sai ka karanta a cikin littafi, ko sai an zo ana tattaunawa. Mun ji wannan da kyau? To har da kenan da hankali, kina hankali shi ma cikin zuciya yake. Mas'alar mu ta gaba kafin lokaci ya mun halinsa shine cewa ita har da akwai abubuwan da ke sa ɗan adam ya haddace abu, akwai gaɓoɓin da suke taimaka mishi cikin wannan tafiya. Shi yasa ana son a san mutum wace gaba ce take iya taimaka mishi. Wani cikin gaɓoɓin jikin shi masu kai hadda akwai guda yafi guda ƙarfi, wani ma sauran ba su ma yi amfani gare shi su kai mai hadda, wani kuma dukkansu Allah ya hore mai su. Daga ciki akwai ido. Ido suna kai hadda. Wani da ya kalli abu sai ya haddace shi. Daga ciki akwai kunnai ko kunnuwa. Zaka iske mutum makaho ne amma ya haddace alqur'ani, ba gani yake ba, an kai haddace alqur'ani, saurari, ta hanyar sauraro ya haddace alqur'ani. Wani ta baki yake haddace alqur'ani saboda yana yawan maimaitawa. Wani ta hanyar shafa yake haddace alqur'ani. Wani makaho ba saurari yake yi ba. Akwai wani tsari da aka yi yanzu a duniya, ƙur'ani wanda ake shafawa, sai kaga makaho yayi haka, sai ya gane abin da an rubuta sai ya karanta. Yanzu ma bal hadda kurame yanzu an yi musu nasu tsari na hadda, sai a koya musu huruful hijaiyya, in sun ka iya sai a yi haka haka haka, shikenan sai ga an ce maka yanzu ya haddace sura kaza, haddace sura kaza. Ban sani ba cikin ku akwai wanda ya taba ganin wannan. Akwai su yanzu har Saudiya akwai su makarantu hadda alkur'ani na kurame, tabbas na gane su akwai su. Ta abin da ga an kawo wannan tsarin, ba wai da ido na gani ba haka, amma sun tallata su gashi na ana ganin yadda ake yi.
To don haka dai a taƙaice waɗannan hanyoyi ne waɗanda suke taimaka. Shi yasa galibi in an ka fahimci ga inda Allah ya mutum baiwa, inda ya fi ƙarfi, in wani ta idon ta fi ƙarfi, sai a bar maimaitawa ga baki domin zai ɓata lokaci mai yawa. Wagga hasa ta ido ta fi ƙarfi, sai a rinka bashi da ya duba yana haddacewa sai ya karanta. Amma in ka ce mai shi maimaita, sai ka ɓata mai lokaci. Abu na gaba, akwai abubuwan da suke taimaka ma hadda ta tabbata. Wasu suna da alaƙa da ɗaliban ilimi, yadda ake ba ku darasi cikin aji a ce kowa sai ya maimaita. Akwai malami ya duƙufa mai ikhlasi ya ga cewa ɗalibai suna karatu. Akwai yanayi, mutum bai da matsaloli na rayuwa sun yi masa yawa, domin akwai al-as'ila thalath, al-nuqatu thalatha lit-taqwim. Duk aikin da za a yi duniya in ana son ya ci nasara, akwai abu uku da ake hankalta ma. Za mu yi bayani su yanzu insha Allah a gurguje. Akwai abincin da ake ci yana taimaka ma ƙwaƙwalwa, kamar misalin pomme de terre, dankalin turawa ko, yana daga cikin abin da ke taimaka ma ƙwaƙwalwa. Akwai 'yan Makka, ta Makka, 'yan Makka kuciya ko ta Makka? Ta Makka, idan an shanya ta ta bushe a cikin inuwa, ana kaɗa ta da madara ko a sata cikin miya a ci, tana taimaka ma ƙwaƙwalwa. Akwai miyar kuka, tana taimaka ma ƙwaƙwalwa in an samu mai kyau wadda ba a abin nan nata ba. An gane ko? Sannan akwai ‘ya'yan itace waɗanda ba a sa musu taki ba, taki na turawa. Yanzu kun ga kamar mangwaro bai buƙatar taki saboda icce ne, amma yanzu kun ga sauran abubuwa sai a sa musu taki. To waɗannan abubuwan suna taimaka ma ƙwaƙwalwa saboda ɗan adam baya amfani da abin da yake artificial, bai hita daga cikin asalin shi ba. To idan mutum yana amfani da wannan yana taimaka mishi. Daga ciki kuma akwai bacci mai yawan hadda, musamman lokacin ɗalibi yake hadda Alkur'ani, a rinka hankalta ma lokacin baccin shi da hutun shi. Waɗannan abubuwa na ba da su ne duka a gurguje, ba wai don saboda za mu iya ƙare bayani kan hadda ba a cikin wannan lokacin takaitacce, bai yiwuwa. Amma a zaƙulo ababen da suna da amfani a ɗan faɗa saboda ya a ce ba a yi ba. Bayan wannan sai daga cikin abubuwan da kamata mu hankalta, akwai wuraren da in za ka har da Alkur'ani za a baka ne ka karanta, ba sai ka rubuta ba. Akwai yankunan da dole sai ka rubuta Alkur'ani, irin Maiduguri za ku iske suna da irin wannan tsari, irin ƙasar Chadi, irin ƙasar Sudan, irin ƙasar Libya, zawiya ake kiran wurin da har da Alkur'ani, irin su ƙasar Misra wasu yankuna, irin su ƙasar Morocco, galibi rubutawa ake yi. Akwai wuraren da kuma ba sai ka rubuta ba, za a dai baka mushaf a karanta maka a maimaita ba. Mun ji wannan da kyau ko? To in dai za a samu inda ake rubutawan yana da kyau, saboda za ka koyi rubutun, za ka koyi harda, kuma rubutawa tana ƙara taimaka maka wajen tabbatar da abin. Sai abu na ƙarshe daga cikin abubuwan da ke taimaka ma hadda shine maimaita karatu kaɗan-kaɗan. Abin da nake nufi, in muna ƙiyamun laili, kuna jiyar da muke karatu ko? Kamar ƙiyamun laili da daddare ana karatu ana sawa ƴar gaugawa da abin da ake kira alhadru. To irin wannan shi ke sa hadda ta zamna. Mai karanta Alƙur'ani da tartili har da shi ba ta ƙarfi, saboda kullum in kana hadda cewa da tartili, ayar da za ta zo baya sai ta ɓace maka. Amma in ka saba da hadar, lokacin da ka yi tartili babu matsala. Mun ji wannan da kyau. Misali, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. To in kana yin har da haka za ta zauna. Amma in dai kana zakkuwa sai ka ja ka gaji, har da bar ta zaunawa. Wannan ya kamata mu fahimce shi da kyau.
Abu na gaba, in kana harda ana son ka raba fashi biyu in masu aiki ne da fashi. Kun ga su mahaddata Qur'ani akwai masu ɗaukar rubu'i, akwai masu ɗaukar sumuni. Akwai lokacin da ma za a baka sumuni sumuni sai ka ƙare, sannan a dawo da kai rubu'i rubu'i, sannan a baka nisfi nisfi, sannan a baka izihi izihi. Ya danganta da irin tsarin karatun da ake yi. Amma shi abu wanda ake so a cikin tsarin tafiya ta hadda shi ne zamanto akwai malami, kuma malamin nan ƙwararre wanda in ka canza wasali ya san wasali ya ɓaci. Wanda kuma yanzu a wannan zamanin ma inda Qur'ani kake yi akwai masu ɗaukar pencil, crayon, sai a riƙe inda duk yi kuskure sai a ja layi da crayon, tunda shi crayon ana iya goge shi. To wannan Qur'ani in ka ƙare hadda da shi za ka rinka duba shi. Kenan wuri kaza ina kuskure, kenan in ka taho gobe ba za ka yadda kai kuskure wannan wurin ba. Wasu kuma suna amfani da salula yanzu, sai ka karanta wuraren da kai kuskure sai a sa alama a gaya maka su. In ka tayi sai ka jiya wuri kaza na yi kuskure, wuri kaza, wuri kaza na yi kuskure kaza, sai ka haddace waɗannan wuraren. In ka dawo sai ka karanta sai a jiya. Cewa akwai bikki mai koya ma mutum karatun Alkur'ani wanda da ka danna sai shi karanta ma Qur'ani, to in ka karanta ba daidai ba ya za a shi gyara? Ko a ce ta WhatsApp, a ta WhatsApp yana yi, amma dole sai an zo wajen malami. Akwai abubuwan da dole sai an karɓa, ana ganin yadda kake faɗa, ana jin yadda kake karanta da kyau. Ta WhatsApp sauti don lokaci bai hita da kyau. Kuna fahimtar wannan da kyau? Daga cikin abubuwan da suke sa taimaka ma hadda, a rinka ɗaukar sabo kullun ana muraja'a tsoho. Yana daga cikin abin da ke sa mutum ya shekara 30 bai haddace Alkur'ani ba ko 40. Kullun sai ya koma ya maimaita duk abin da ya haddace kaf, ya yi mai tirijin shi sannan shi ƙara. To kai da ka haddace rabin Alkur'ani, kahin ka ƙare muraja'a shi kuma ka ce ka ƙara, ai shedan yanzu ya biyo ya gaba da kai. A'a, shi wanda ka haddace Alkur'ani na da wani abu, in dai ka haddace shi da kyau kamar yadda na gaya muku da wannan uslubi, ko shekara 5 an kai yana nan bai ko ina ba. Dalili, kana iya muraja'a izhi ɗaya a rana ɗaya ko a rabin yini. Saboda mi? Ka haddace shi. Akwai mai iya haddace izib ɗaya a rana ɗaya? Saboda sabo bai shiga ƙwaƙwalwa ba, ko mu ce bai shiga zuciya ba. Amma tsohon yana nan da ƴan muraja'a kaɗan yake nema. Shi yasa ko shekara nawa an kai, kullun kai gaba kana muraja'a tsoho. Kuma tsohon in zaka muraja'a ta yi tsari zaka yi mishi. Yanzu misali na haddace izu 30 daga Maryam misali zuwa Nasi. To yanzu in zo cikin Suratul Kahfi sai in ɗauki daidai abin da nake ɗauka. Suratu Maryam sai in yi muraja'arta. Ko in kasa ta kashi biyu, ina muraja'arta ina ɗaukar wancan, ina muraja'arta. Idan ni kai ƙarshen Suratu Maryam sai in ajiye ta. Ba dole ba ne kuma yanzu sai na rinka maimaita ta, a'a sai in shiga Taha. In ga ina iya karanta Maryam har zuwa ƙarshe Suratu Maryam, sannan kuma sai in ɗauki sabo cikin Suratul Kahfi ko da safha guda ne, sai in kuma cikin Taha. Ita ma Taha in ji ina iya karanta ta sai in bar Maryam. Haka zan yi sai na zo ƙasan Alƙur'ani. Yanzu lokacin da na yi sama ina ɗaukar page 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 page, sai kuma daidai bayan na kai minal jannati wan nasi sai in sake ɗaukowa daidai surar da nake sai in yo ƙasa. Ina ɗaukar sabo ina muraja'a tsoho. Ko da ake shekara 1, 2, 3 ka haddace Alƙur'ani, wani ma shekara 1, 1 da rabi ya haddace Alƙur'ani. Saboda baya cewa izu 30 da ya hardace wai sai ya koma ya yi muraja'a su, ya ji suna nan dindindin sannan ya ƙara. Sai ka shekara 30 baka haddace Alƙur'ani. Wannan kuskure kuma da yawa cikin ɗalibai suna yin shi. Mun ji wannan da kyau. Wannan ina gaya muna ne wasu abubuwa waɗanda shi ilimin har da shi ma ilimi ne mai zaman kansa, yana da fannoni da hanyoyin da ake bi. To a takaicen takaitawa dai ina ganin waɗanga su ne matsalolin da zan iya bijirowa da su a gaugauce. Yanzu sai mu ba da niqatut taqwim. Duk abin da za a yi a duniya, wanga ba sai har da ba, misali ne za mu bayar da har da. Duk abin da za a yi a duniya kaf, in ya ci nasara sai an diba waɗanga, in bai ci nasara ba sai an diba waɗanga. Sunansu annuqat ath-thalatha li taqwimil ashiya. Point uku, an gane ko?
Da su ne ake auna a gane in abu ya ci nasara ko kuma in bai ci nasara, mi addalili ba a yi nasara ba. Na farko suna kiran shi addafi'. Amma ga mai karatun addinin musulunci ana iya cewa anniya, ko ba haka ba, ko a ce al-ikhlas, ko al-irada, ko al-hafiz da zayon. Duk kusan ma'anarsu suna zuwa ɗaya. Nukta ta farko wannan ce, ba ina ganin sauran kuma na ƙasa an ce a rubuta su mutane ba za su gani ba, sai dai mu shafi. To ku rubuta da gaugawa sai mu rubuta nukta ta biyu, ko kuma mu rubuta sama. Bari mu rubuta sama, bai komi tunda ana gani insha Allah. Abu na biyu sai almahara, ko alkhibra, ko al'ilmu, ko al-ma'rifa. Wanga shine deux, wanga shine un, premier, deuxième, sai troisième. Bari a rubuta shi sama. Abu na uku sai al-zarfu, ko kuma alhalu, alhal da haƙarmi, ku dai rubuta da za ku gani, ko alwad'u da dadun ne, alwad'u. Ai ba sai an yi wasali ba ko? Addafi'u da dalun na, anniyatu wannan abu ne sananne, al-ikhlasu sananne, al-irada sananne, al-hafiz da zayun ne, al-hafizu kuma da haƙarmi. Shi ko na biyu al-maharatu da ha babba, al-khibratu da kha'un ne, sai al-ilmu. Shi ko na uku az-zarfu da za'un wanda muka ce ma zwadi, da ra'un da fa'un, sai al-halu, sai al-wad'u. Shi al-hal da ha ƙarami, al-wad'u da dadun ne, al-wad'u jam'in shi al-awda. Mun ji wannan? To duk proje na duniya, duk tsari na duniya, duk aiki na duniya da an zo in ana son a auna an ci nasara ko ba a ci nasara ba, me dalilin cin nasara, me dalilin da yasa ba a ci nasara ba, a dubu waɗannan abubuwa guda uku. An rubuta, mu shiga cikin bayani. Addafi'u daga dafa'a ne, tunkuɗawa. Sai an ka ce anniyatu, niyya. Niyyarka ita take tunkuɗa ka zuwa ga aiki. In babu niyya, shi ne suka ce ma motif, abin da zai motsar da kai. Shi ake kira al-ikhlas a musulunci, domin in ka tsarkake niyyarka za ta sa ka yi aiki. Shi ake kira al-irada, niyya. Qur'ani bai taɓa amfani da kalima ta niyya ba sai dai al-irada. Man kana yuridu al-akhirah, kuma kana bari, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid.
Ko kuma ya amfani da kalma ta ibtigha, wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, da sauran abubuwa. Alhafiz da ha'un ne, hafaza shay'a, abin da yake tunkuɗa ka, yake saka kai abu. Ba wancan alhafiz na za'un ba na har da cewa. Na kawo waɗannan kalmomi saboda za su taimaka ma ɗalibin ilimi gobe in yaga wata kalma kai ya ɗauke ta ba kowa. Dan wani in yaga alhafiz da zayun sai ce kuskure na an kai, ba rubuta daidai ba, ku samu na za'un wurin nan. To wannan shi na da maki, kowanne sai ka bashi nashi maki 100 100%, sai a ga yadda za a yi. Shi ko na biyu almahara, mahara shine kwarewa, ko alkhibra shi ma kwarewa, daga alkhabir ne wanda ya san abu, ko al'ilmu sanin abu, shi ma sai a bashi nashi maki 100. Sai al-zarfu. Al-zarfu ana amfani da shi wajen envelope wanda ake saka wasiƙa ciki, amma na al-zarfu wani lokaci ana nufin halin da ake ciki, lokacin da ake ciki. Shi yasa an ka kira shi alhal, mu ma muka ce hali, sai dai haba ba mun kai amfani da ita, ko kuma alwad'u, yanayin da ake ciki. Duk in kaga katon kare abu, waɗanga uku da su ake aunawa. Mutumin da yake son ya har da alqur'ani, waɗanga abubuwan ba wai suke hanawa ba, in ka san su ta nan na zaka auna yadda zaka aiki. Mutumin da yake so ya hardace alqur'ani, masu kuɗi musulmi da dama suna son ƴaƴansu su karatu ko ba su so? Suna karatu? Ba su yi. Dalili ga inda mushkila ta samu asali. Babu niyya. Za a kai shi makaranta ko Amerika na ko sama aka karatu, wani uba ne da kuɗin da zai biya mashi tafi, amma saboda bai da niyya wallahi ƙasa yi. Shi yasa in kana son ɗanka ya har da Qur'ani, to i ƙoƙari ka sa mai niyya, ka nuna mai muhimmancin abin, ka aza mai wani abu da yake so, ka ce in kai yi kaza zan maka kaza. Misali, in ka sa mai niyya to magana ta ƙare. Dan ka biya ma ɗanka lakwal ko Amerika na ba Niger ba, in dai bai da niyyar karatu, gara ka bi buhuhuwan shinkafa ka sai yahi maka alheri. Saboda duk abin da babu niyya aikin banza ne. In mutum 1000 aka aiki tare da su duk ba su da niyyar aiki, to kai gudan nan wallahi kai kaɗai na an mai aiki. Duk waɗanda ka gani rubba na. Mun fahimci wannan da kyau. Shi yasa in aka ga aiki bai ci nasara ba, abu na farko da ake fara dibi niyya. Waɗanda sun ka tai aikin nan ko sun tahi da niyya aikin nan, shine abin bincike. Shi yasa kakka damu da mutane masu yawa, ka samu mutanen da sun yadda ai aikin tare da su, to wallahi in mutum biyu na sun yi maka mutum 200 masu kuwa. Mun ji wannan da kyau. Abu na biyu sai almaharatu. Ga mutum na son abu amma bai san yadda ake yi ba. Shi yasa za ganin wani ya fara har da Qur'ani shi da kanshi, shi ɗauka shi fara bugawa dare da rana, da an yi sati guda sai ga ya aiki, saboda bai san wanda aka yi ba, saboda an fara da hamasa. Ya ga wani yaro mai shekara 17 ya hardace Qur'ani, shi ko 40 gare ce za mu sai an yi ta ta ƙari. Shakama dare da rana, ya mance da sauran abubuwa, ko da aka kwana biya gaji. A'a kai ko ai sai a hankali a hankali. To in ka samu malamin da ya san yadda ake hadda, yake baka ayoyin yana saurara maka, ko kuna da aji, musamman ku yi aji irin naku, kuma a fara kaɗan kaɗan, kuna yin musaffa, wani kira musaffa, a taru a yi, to ta nan sai ku samu experience. Shi yasa za ku ga yanzu kamar ƙasar Libya suna da wurare da ake kira zawiya, wuraren har da Alƙur'ani. In ka zo, in ka iya karanta Alƙur'ani, za a haɗa ka da malami wanda a daidai matakin ka sai ya kama ka, kuna da naku mataki. Kuma can babu zancen mai shekara 20 ko 30, har mai shekara 50 in ya zo dai karatu zai yi an ci a ɗauka. Mai 60 bismillah. Shi Ƙur'ani bai da wasu irin dokoki irin waɗanda na turawa na ƙaryar banza da shi. Mun ji wannan, wanda ko daga Gaddafi rasu, Ƙasar ta ruguje, ina ganin akwai markaz na zawiya na har da Alƙur'ani 3900, ina ganin da 96 in ban manta ba. Munan yankunan mu, muna da yankunan su Maiduguri, irin su Zandar, irin su Maradi, kuna ganin yadda ake katatib inda ake rubutun Alƙur'ani ana hadda. Misali ne bayar. To in ba ka tare da waɗanda suka iya, sai ka shiga abu kai ta wahala. Abinda za ka iya yi cikin ɗan lokaci kaɗan sai ya ja ma tsawon lokaci. Shi yasa wani yana da niyya mai kyau amma ilimin abin abbaida. Da yawan matasa suna son su yi ma addini aiki, musamman fagen da'awa, amma ba a tsaya an ka ginu ba. Sai a je sai a jawo matsalar da ta yi amfani da ake son a kawo. Abu na uku sai al-zarf, halin da ake ciki, ko alhal ko alwatu. Mutum ne yana son ya haddace Alqur'ani, yana da niyya mai ƙarfi, amma shekara 60 gare. Ai dan shekara 60 ya halatta ya haddace Qur'ani. Almaharatu, shi bai taba hadda Qur'ani ba, tana yawa sai an koya mai abata sa, ya kamata ya san da wannan. Azzarfu, mata huɗu gare da da 40. Buhun shinkafa da an buɗe da kasa an yaki. Kun ga ba a ce bai haddace Qur'ani ba, amma dai muna roƙon Allah, Allah ya taimake shi, tunda duk mai kyakkyawan niyya Allah zai taimake shi. Mun ji wannan da kyau. Shi yasa kullun ka auna waɗanga uku, duk wani al'amari wanda ka ga ya ci nasara, ba wai sai wannan har da ba, wannan har da misali ɗaya ne da baku. Wallahi ko mene ne, ko aure ne. In ka ga mace ta ki zama aure, wata mijinta duk abin da ake iya bayarwa na ci wallahi yana da shi, kuma yana yi. Ko ba ka nan ba ne? Na biyu, almahara, mutum ne wanda ya san ta kamata, ba jahili ba ne. Ko ba ka nan ba ne? Na uku, az-zarf, halin da za a iya sa mace ta zauna gida duka ya tattalin shi. Amma anniyatu ita shine abba ta su. Don haka duk waɗanga abubuwa armin nan yana da wahala in ba wani iko Allah bai kai labari. Saboda mi? Babu niyya. Kana son mutum ya karatu wani abu, bincika har in yana son wannan abin. In bai san muhimmancin shi ba, nuna mai muhimmancin abin ya gane. To in niyyar ta zo, magana ta ƙari. Malam Bahaushe ce sawa kai ya hibauta ci. Wanda ya sa kai ne ya hibawa aiki. Don shi ba umurnin shi aka shi da ya sa kissa. Amma in kai kasa kanka, magana ta ƙari. Mun ji wannan. To don haka irin waɗanga abubuwa kullum ka rubuta suka aji. Duk abin da za a shiga, ɗauko waɗannan guda uku ka aza. Yanzu kana gane ina ne mushkilar take da izinin Allah. Kuma za ka gane ya kamata in tunkari wannan al'amari. Allah ya taimake mu. ‘Yan uwa musulmi, ga annuqatu thalatha littaqwim ake kiransu. Saboda lokaci ya fara halinsa, za mu zo ga nuktan mu ta ƙarshe game da abin da ya shafi wato wasu hanyoyi da ake bi don saboda a yi tashilul hifz, a sauƙaƙa shi, shine tashil, kuma a yi dabtul hifz. An gane ko? Saboda Ƙur'ani yana da ayatul mutashabihat. Da kaga wuri yayi wuya har da cikin Qur'ani, galibi abu uku a akwai. Surar da ba ta da kissa tana da wahala har da cewa, saboda babu abin da ke hada ayoyi. Duk wurin da adda damiri na mata yayi yawa cikin Bakara, da ka shigo wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, sai ka ji abin baka jin daɗin shi. At-talaqu marratan, waɗannan wuraren ba su da daɗi cikin Bakara. Amma in kana can wajen innal ladina kafaru sawa'un alaihim, sai ka ci karinka babu baka. Saboda inda damiri yake na mata ko a Larabci wuyar faɗa gare shi. Abu na uku, sura ta zamanto tana da ayoyi masu kama da juna cikinta, ko tana da alaka da waɗansu surori masu irin waɗannan. To wannan daga cikin abin da ke sa har da sai ta yi wuya. Kana cikin wata sura sai ka ji ka cikin wata, saboda ayoyin suna kusa da juna ko iri ɗaya ne. Mun ji wannan?
To sai malamai suka ce waɗannan illolin guda uku, wani lokaci akwai ƙa'idodin da ake amfani da su. Ƙa'ida uku ne, kowace zan iya ba da koda misali ɗaya ko biyu saboda yanayi na lokaci. Akwai ƙa'idatu alhija. Alhija su ne haruffa daga a, ba, ta, tha, ja, ha, kha har zuwa ya. Mun ga yadda suke jere? To idan aya ko ayoyi suka yi kamanceceniya da juna, muna iya mu yi aiki da ƙa'ida ta alhija saboda mu yi dabtul hifz, dabt da dadun da ba'un da ta'un, mu kiyaye. Cikin suratul baqara akwai ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala alalamin wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun la hum yunsarun. Akwai kuma ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala alalamin wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha 'adlun wa la tanfa'uha shafa'atun wa la hum yunsarun. Da yawan alrammomi da masu karatu irin waɗanda ya anka zo sai sun buga mutum. To in kai aiki da ka'ida ta tartib alhija, ka'idar tartib alhija ta farko, wala yuqbalu minha shafa'atu wala yu'khadhu minha adlun. Ta biyu, wattaqu yawman la tajzi an nafsin min nafsin an nafsin wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'atu. To duk ayoyi in suna kama da juna sai ka aiki daga ka'ida. Wagga aya ta farko a nan shinun ta gabaci ainun, wagga kuma ainun ta gabaci shinun. To a tsarin haruffan larabci in an jero su, shinun tana gabata ainun, tunda sai an ce sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, za'un, sai a ce ainun. Kenan sai ka riƙe wannan ta farko hiya ala hasbi qa'idati tartibil hija, hurufil hija. Wagga ta biyu sai da an ka ce wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'atun, kina hadhihi aksu tartibil hija. Duk ayoyin da suke kama da juna irin wannan ana iya musu shi. Wannan ka'ida ce ta tartib huruf alhija. Mun ji wannan? Tau. Abu na gaba, ka'ida ta biyu saboda yanayi na lokaci, shine qawaidud dabt. Ya an ce qawaidud dabt, malamai ne na kowane yanki, tunda alqur'ani ana masa hidima duk duniya a kowane zamani, kuma Allah ya hore masu yi littafin sa hidima. Sai su yi wata ka'ida. Wannan ka'ida in kan riƙe ta ka haddace ta tana yi. Shi yasa akwai Imam Shatibi da kuke ji ana cewa Imam Shatibi mai littafin Shatibi a cikin qira'at, yana da littafi kan hardace ayoyi na Alqur'ani bambanci tsakanin su. Sunan wannan littafin Aqilatu Atrabil Qasaid, aqila da ainun na. Sannan kuma malamai suna da littattafai Ayatul Mutashabihatul Alfaz, zaka ji na malam wani da malam wani. A ƙasar Libya suna da wani littafi sunansa Kalimatu Tanzil, a jami'a ta Abdurrahman Al-Asmari da ke Zilleta, wani da ke Zilleta. Kalimomin Alqur'ani za a yi yadda za a yi a bambanta maka, a ce maka kaza so uku ya zo cikin Qur'ani, akwai mufradat, akwai musanna, tun daga kalima 1 har kalima ta 33, kaza ya zo so kaza Alqur'ani, gashi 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 gashi, sai ka riƙe. Waɗannan qawaid wani lokacin mustathnayat ne, za a cire kaza a ce maka bakin su ne, sauran duk kaza ne. Wani lokacin kuma sai a baka ka'ida a ce maka in kai haka haka zaka samu shi. Misali, alam tarau da alam tara masu ta'un. Cikin Qur'ani akwai alam tarau da ta'un, akwai alam tara, ba mu magana masu ya'un ba ne. Sai a ce maka alam tarau cikin Qur'ani guda biyu ne.
Sauran duk alam tara ne. In ka gane haka ka huta ko baka huta ba? Na farko yana cikin suratul Luqman, alam taru anna Allaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Na biyu kuma yana cikin suratu Nuh, alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Sauran duk alam tara na. Kaga da ka riƙe haka magana ta kare. Mun ji wannan ƙa'ida ta dabt, wani lokaci karatunta ma ake yi, qawaidud dabt ko qawaidul hifz. Ana sai a ce maka mawakhirin fi fatirin tastakhira. Wanga alif ƙara shi na son kai. Mawakhirin fi fatirin tastakhira, sai ka riƙe. Cikin Qur'ani akwai wataral fulka mawakhira fihi, akwai wataral fulka fihi mawakhira cikin suratul Nahl da Fatir. Kana har da Qur'ani suna iya rikita ka, musamman in ana sallah kana gaba an ka samu masu madubban nan sun ka ɗauko Qur'ani sun ka riƙe, ko tuwari kai wani sai ya tada ka. To mawakhirin da kha'un, fi fatirin tastakhira. Kalima ta mawakhir fi fatirin a cikin suratu Fatir, tastakhira tana yin jinkiri ta zo ƙarshe. Kenan cikin suratu Fatir wa taral fulka fihi mawakhir. Mun ji wannan mafhumuhu in mun kai aiki da ƙa'ida ta kishiya, shi ake cewa mafhum. Kenan mawakhirin fi nahlin tataqaddama. Mun gane wannan? To su ba waɗannan ƙa'idodi wanda za ku yi malamai suna rubuta su ana haddacewa. Ɗan uwa musulmi, saboda lokaci ya fara karatuwa ƙwarai da gaske, abin da ya muna saura kaɗan ne, bari mu ƙarasa abu na uku. Ina abin shafewa? Ya faɗi ne? Ya faɗi ƙasa ko? Shedan sai mun ƙare karatun nan da izinin Allah. Shedan bai so a ƙari. Akwai abin da suke kira rumuz, rumuzul hifz. Rumuz jam'i ne na arramzu. Arramzu shine symbol, symbol da Faransanci. Shi rumuz wasu abubuwa ne za a haɗa saboda ka tuna da farkon inda za ka tashi da inda za ka tsaya. Wannan zan ba da rumuz guda uku da gare su za mu tsaya. Na farko akwai rumuz cikin suratu An-Naml. Ba, ba, ƙa, ta, ba, ba, ƙa, ba, ba, ƙa, ta, ku. Ba, ba, ƙa, ta, ku. An samu aiki ko ba samu aiki ba? Ba ba bana an rubuta ba. Ba, ba, ƙa, ta, ku. Ba, ba, ƙa, ta, ku. Cikin wannan sura akwai qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun. Amman khalaqa as-samawati wal ard wa anzala lakum minas sama'i ma'a fa anbatna bihi hada'iqa dhata bahja ma kana lakum an tunbitu shajaraha a ilahum ma'a Allah bal hum qaumun ya'dilun. Nabiyyu bal aktharuhum la ya'lamun. Na uku qalilan ma tadhakkarun. Na huɗu ta'ala Allahu amma yushrikun. Na biyar qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In baka riƙe wannan ba da ka ce a ilahum ma'a Allah, ka san dai sauran bayani. Abu na biyu cikin suratul Rum akwai ayoyin da suke kama da juna sai an kai musu ka'ida. Ha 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 uku.
A ƙarami mai ruwa. Ma yu a. Ha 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 mayu'a. Ha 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 mayu'a. Wa min ayatihi an khalaqakum. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ard. Wa min ayatihi manamukum bil layli wan nahar. Wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'a. Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. In baka gane ba cikin su wa min ayatihin nan ha, kuma sai ka ji abu ya rikici. Sai abu na ƙarshe wanda kuma shi ya shafi sura guda ma gaba ɗai, ba wai ya shafi mi ba, ba wai ya shafi abin nan guda ba. Akwai sauran lokaci? Ah? Lokaci ya ƙare. To shi ko wannan bai shiga ba. Eh, ayi kunci ne ku bari ya ƙare. Ya hi saboda fa'ida ta game ko. Rumuzul hifz. Akwai wata sura cikin Alƙur'ani sunanta Suratul Rahman. Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an. Wannan sura akwai fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban kusan 31 ko. To duk lokacin da ka kai gare su daga nan sai ka je yanayi ya canza maka. Don ganin kaka yi akwai matsala. Shi yasa kana gaba sai ka ji ka baya. Kana baya sai ka ji ka gaba. Ko ba ka nan ba ne? To sai malamai masu kula da hadda Alƙur'ani sai suka yi rumuz guda takwas. Waɗannan rumuz in ka haddace su, ka gane su da kyau, to Suratul Rahman ka gane ta da kyau. Ga su. Wannan abin ya tsaya ko? A bincika shi ko can ko nan. To nan da yana kunni. A bincika shi ko can yalla. Yalla can ya dan abin nan. Eh? Ya di sharje ko? To, ba laifi. Shedan za mu kare da izinin Allah. Sai mun kare wannan karatu. Duk batur bai yi da sharje ba sai da an ka zo ƙarshen karatu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A bar shi kawai ina iya rikewa. Ko zayo mun shi. Rumuzkin nan zo kama da a rubuta da kyau saboda mutane su gani. Rumuzkin nan ga yadda suke. Haka. Bari ma in yi rubutu baro baro. Kalima takwas ne. Kalima ta farko ga ta nan. Ta biyu ga ta nan. Waɗannan kalima guda takwas sai ka haddace su ka koya ma yara. Kharama, yawaku, yasayayu, fafayuha, wadhafifi, mufika, hawa mufififi, hulamuta. Ar-Rahmanu ta ƙari.
Ar-Rahman ta ƙari. Kharama, yawaku, yasayayu, fafayuha, wa dhafifi, mufika, hawa mufififi, hulamuta. Kankan kallin kankan inji malam Bahaushe. Da ka haddace wannan da kyau, ka gane yadda arabtukin shi kenan. Inda suke fara aiki daga inda fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban da su fara. In ka ce Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan, الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. Kuma daga nake fara ba. To yanzu ga munan da kharama. Mun ci burki. In ka ɗauko su, mu riƙe da kyau. In ka haddace su, kowanne harafi tsakanin shi da wani harafi akwai fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Kenan in ka huɗu wani harafi ko aya guda ko aya biyu, sai an kare su sannan aje zuwa ga fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, sannan aje zuwa ga harafi na gaba. Kenan yana yiwa aya guda ce, yana yiwa aya biyu ne. Mun gane wannan da kyau? To in ka ce kharama, yawaku, yasayayu, fafayuha, wa dhafifi, mufika, hawa mufififi, hulamuta. Kharama, kha, khalaqa al-insana min salsalin kal fakhar. Ra, rabbul mashriqayn wa rabbul maghribayn. Ma, maraj al-bahrayn yaltaqiyan. Yawaku, ya, yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. Wa, walahu al-jawari al-munsha'atu fil bahri kal a'lam. Ku, kullu man 'alayha fan. Yasayayu, ya, yas'aluhu man fis samawati wal ard. Sa, sanafrughu lakum ayyuha ath-thaqalan. Ya, ya ma'shar al-jinni wal insi in istata'tum. Yu, yursalu alaykum ashwadun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Fafayuha, fa, fa idha inshaqqat as-sama'u fa kanat wardatan kaddihan. Fa, fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Yu, yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Ha, hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha al-mujrimun. Wa dhafifi, wa, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Dha, dhawata afnan. Fi, fihima aynani tajriyan. Fi, fihima min kulli fakihatin zawjan. Mufika, mu, muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabraq. Fi, fihinna qasiratu at-tarf lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Ka'annahunna al-yaqut wal marjan. Hawa mufi fi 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 ha hal jaza'u al-ihsan illa al-ihsan. Wa wa min dunihima jannatan. Fi fihima aynani nadakhatan. Fi fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman. Fi fihinna khairatun hisan. Hulamuta, hu, hurun maqsuratun fil khiyam. La lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Mu muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqarin hisan. Ta tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. To dole kwana bai yi, kuma a tashi duk inda masana suke game da abu a rinka koyo gare su don a iya. Sai ka bata lokaci mai yawa in baka tare da masana baka iya ba. Wani sai shi samu lokaci kaɗan tare da wanda suka iya kuma ya ci nasara. Dan uwa musulmi, nan ya kamata mu dakanta. Allah ya nuna muna mun kai ƙarshen wannan daura. Muna fata abin da muka karanta cikin ta, Allah ya sa ya dan yana daga cikin sanadiyya ababen da za su samu tsira a duniya da lahira. Kuma mu ɗalibai ne, ba wai kuskure abba mu yi ba, kowa yana yin kuskure. Muna fatan Allah ya gafarta muna. Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya rinka yawaita mu da irin waɗannan damarmaki waɗanda za mu haɗu don amfanar da juna game da wato baiwa da Allah ya muna wa junanmu, kowa ya amfana da baiwar da Allah ya uwace ma wani. Dan ya kamata in dakanta, sai wani lokaci insha Allah ta'ala, in Allah ya ba da iko da dama, za a iya zuwa kuma a ɗora akan waɗansu karatuttuka. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.